Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana matsayinta dangane da zargin ta'addanci da ake yi wa ɗan majalisar Doguwa da Tudun Wada. Daidai lokacin da wasu mutane da aka jikkata a Tudun Wada ke ambatan sunan Alasan Doguwa a matsayin wanda suka ce shi ne yasa bindiga ya harbe su. Wani ƙwararren likita ya yi fashin baƙi dangane da cutukan da ka iya kama mutane bayan kammala zaɓe. Sai ku biyo mu don ku ji kuma ku yi hattara. Jam'iyyar NNPP ta gargaɗi wani malami da ya huɗubar cewar sun yi yarjejeniyar sakin Malam Abdul Jabbar da zarar Abba Gida Gida ya lashe zaɓe. Har ma jam'iyyar ke jan hankalin wancan malami da ya lashe amansa ko kuma sada a gaban kuliya. Sai dai fatini malam ya ji wannan gargaɗi ya kuma janye kalaman nasa. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Wai wai shiru in ji Hausawa, zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki na ƙasa da aka yi ta tsumayi, gashi ya zo har ma kuma a iya cewar shingin iris a bayyana wanda ya lashe zaɓen a matakin shugabancin ƙasa. Sa'an nan a koma a jirayi ranar 11 ga watan Maris, wanda a ranar ne kuma za a sake komawa rumfunan zaɓe domin zaɓo gwamnoni da 'yan majalisun dokoki na jihohi daban-daban. A jihar Kano dai a iya cewar an yi zaɓe lafiya an kammala lafiya a mafi yawa daga cikin ƙananan hukumomi a jihar, in banda 'yan wurare kaɗan da aka ɗan samu sa'insa, kuma daga bisani aka shawo kan matsalar. Sai dai babban abin takaici wanda har yanzu ƙurarsa take kaɗawa shine batun ƙone ofishin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Tudun Wada, wanda ake zargin wasu 'yan banga sun yi. Wannan lamari babban abin takaici ne, kasancewar lokacin da aka cinda wa ofishin wuta akwai fa mutane a ciki, waɗanda aka haɗa su aka ƙone su. Zancen nan da nake muku har sun riga mu gidan gaskiya. Haka kuma a dai Tudun Wadar an raunata mutane da dama, kuma zargin da ake yi kamar yadda wasu daga cikin waɗanda suka samu raunukan suka bayyana shine ɗan majalisar wakilai daga yankin shine da kansa ya jagoranci wannan ta'addanci. Har ma guda daga cikin waɗanda aka harba a ƙafa yake kama sunansa yana cewar shine da kansa ya harbe shi a ƙafa.
Alhassan Ado da kansa ba wani nisa ba, da kansa ya harbe ni na cikin tafiya, da bindiga ya harbe ni a ƙafa, ya fasa min ƙafa.
Ko da yake na yi ƙoƙari don jin daga bakin shi Honorable Alasan Ado Doguwa, don jin ko da gaske shine wannan harbi da ake zargin yayi, amma Allah bai kaddar saduwar mu a wannan lokaci ba. Kuma na buga wayarsa a kashe, bai kuma dawo min da amsar ɗan gajeren saƙo da na aika masa ba. To amma abin dubawa a nan shine, shin da gaske ne yana da hannu a cikin wannan mummunan farmaki mai cike da tsantsar ƙeta da rashin imani? Me yasa wasu 'yan siyasar ke mancewa da lahira wajen nemawa kansu duniya ne? Wannan fa ba shi ne farau ba da ake yawan samun munanan kalamai na mutuwar kasko daga bakin wannan ɗan majalisa. Haka ma akwai ayyuka na dabbanci da ake yawan alakanta su da shi. Kuma abin mamaki sai kaga an yi abin ya wuce ɗif kamar an yi ruwa an ɗauke ba tare da hukumomin tsaro sun yi wani yunƙurin ɗaukar mataki a kansa ba. Shin wai ya fi ƙarfin doka ne? Kamata ya yi jami'an tsaro su nazarci wannan zargi su kuma gayyato Alasan kamar yadda ake yi wa duk wanda ake zargi da aikata laifi irin wannan. Alabashi idan an gamsu cewar babu hannunsa sai a fito a shaida wa duniya gaskiya. Da yawan mutane na ganin cewar wannan shine tsantsar adalci. Kaucewa hakan kuma ba za a kasa kiransa da sunan magudi ko nuna bambanci ba. Za mu ci gaba da bibiyar shi Alasan Ado Doguwa da nufin yi masa uzuri don ji daga bakinsa dangane da wannan tarin zarge-zarge da aka daɗe ana alaƙanta su da shi. To waje guda kuma ga alama fa a iya cewar an fara samun wayewa a siyasar ƙasar nan bayan da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, sanata mai barin gado a santoriyar Kano ta Kudu, ya fito ya ce ya karɓi ƙaddara kuma ba zai je kotu ba. Har ma ya taya murna ga Honorable Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila da ya lashe zaɓen na Kano ta Kudu.
Ina taya shi Kawu Sumaila murna da zaɓe da ya ci, kuma muna tabbatar masa cewa bayan da niyya an kai kotu ƙara. Na yarda abin da Allah ya yi, ni na ci zaɓe har sau huɗu, kuma sau ɗaya kai na ƙara, sau uku ba da ya kai na ƙara, sau da aka nema ba da niyya kai shi ƙara kotu akan na yi jayayya da abin da Allah ya yi. Ina kuma kira ga duka magoya bayan mu da suka bani goyon baya.
A shekarun nan masu ɗimbin da kuma hayan suke yi, maza da mata, yara da manya, 'yan kasuwa da limamai da malamai, ne musu godiya ƙwarai da gaske, kuma insha Allah muna nan tare da su.
Sanata Kabir Ibrahim ga yake nan, sanatan Kano ta Kudu da ke cin alwashin ba zai je kotu ba bisa wannan kayi da ya sha, har ma kuma yake taya murna ga sabon sanata, Honorable Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Shi kuwa ɗan takarar gwamnan Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi kira ga wani malami da ya yi sibil da bakan cewar wai sun yi da abban cewar da zarar ya ci zaɓe zai sako Malam Abdul Jabbar daga jarin. Cewar wannan malami ya janye kalamansa, idan ku yaƙi za a maka shi a kotu. Sunusi Ahmad Batura Dawakin Tofa da ke magana da yawun Abba Gida Gida ya ce matuƙar malamin ya janye waɗannan kalamai da ya ƙirƙira, to shi kenan ba kare bin damu, amma kin janye kalaman nasa garari ne.
Babu wani lokaci ko guri ko rana da wani ko wata ko wasu suka zo suka tattauna wannan magana ko mai kama da ita da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Hasali ma abin da nake so mutane su fahimta shine Abba Kabir Yusuf mutum ne mai bin doka da oda, mai girmama kuma ɓangaren shari'a, wanda muna da masaniyar cewa gwamnatin Kano ce ta dauna yin wannan abu domin a yada shi, domin a rage masa kaifin magoya baya da kuma goodwill din da yake da shi a hannun al'umma. A bisa wannan ya bani umarnin in shaida al'ummar jihar Kano cewa da su ɗauki wannan abu a matsayin ƙarya da ƙazafi. Sannan shi kuma Almaliki Nasiru Kabara da ya wannan abu, mun ba shi awa 24, gobawar haka insha Allah in dai bai fito fili ya ƙaryata kansa akan wannan bayani ba, za mu maka shi gaban kotun shari'a musulunci domin a ɗauki mataki a kansa na wannan shari da ƙazafi da ya.
Sunusi Ahmad Bature Dawakin Tofa kenan mai magana da yawun Abba Gida Gida. Sai dai kuma tun kafin ma wannan lokaci da kuka bare cika, malam ya ji wannan gargaɗi ya kuma janye kalaman nasa. A wani kalamai da ya da tattausan lafazi yana mai cewar magana ta ƙare, ya janye wancan kalamai.
Abu na farko mafi muhimmanci da nake so na isar zuwa ga al'umma shine janye wata kalma ta na faɗa ta yarjejeniya wacce za ta bayi zuwa ga an zauna an tattauna an samu daidaito an samu amincewa. Da farko dai kakaf cikin 'yan takara na jam'iyyar NNPP, tun daga kan ɗan takarar su na shugabancin ƙasar nan zuwa kan ɗan takarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf har reps, babu wani wanda muka zauna da shi muka tattauna batun Amir Wa'izina, babu.
Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuwa bar mu sake komawa kan batun zaɓe, inda wani likita ke bayyana irin cutukan da ake iya kamuwa da su bayan zaɓe. Wakiliyarmu Bara'atu Garkuwa tana da cikakken bayani.
Dr. Khalid Sunusi Kani, ƙwararren likita ne a asibitin Muhammad Abdullahi Wase da ke nan Kano. Ya bayyana cewa akwai cututtukan da ka iya kama mutane bayan zaɓe. Daktan ya ce idan an yi zaɓe to wasu za su sami nasara, wasu kuwa za su sami akasin haka. Waɗanda suka sami nasara, farin ciki ka iya jawo musu matsala, haka su ma waɗanda suka faɗi, ciwon damuwa ka iya jawo musu matsala.
Bincike abin da tabbatar shine kwakwalan bil'adama sukan taɓu yayin da aka gama zaɓe. Za ka ga cewa waɗansu mutane saboda matuƙar soyayya da kuma baƙin ciki a cikin taɓuwar su ne kamar haka. Da akwai anxiety disorder, wato kaga mutum hankalinsa ya tashi a ruɗe, kana faɗa mai magana ya zamanto ya rasa yadda zai yi, kaga mutum baya iya zama waje ɗaya, yana tafiya can ya dawo nan ya zauna. To duk irin waɗannan alamu ne na kan cewa mutum zai iya kamuwa da cutar damuwa.
A ƙarshe Dr. Khalid ya bayyana hanyoyin da za a bi domin magance matsalar.
Waɗanda suke fama da damuwa da rashin jin daɗi na wannan lokacin zaɓe, ya zama wajibi su shiga cikin 'ya'yansu idan manya ne domin wasa da su da dariya. Sannan idan a ƙauyuka ne, su je ƙarƙashin bishiyoyi wajen da za su dinga ganin korayen ganye, wajen da za su dinga samun iska ingantacciya, da kuma shiga wajen da za a ɗauke maka kewa da rashin tunanin ma abin da ya faru a lokacin zaɓe.
To Allah ya kyauta. To shi ma nasa ɓangaren shugaban majalisar dokokin jihar Kano, wanda kuma aka ayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Makoɗar Ɗanbatta, Honorable Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, ya bayyana godiyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba shi dama ya lashe wannan zaɓe, tare da godiya ga al'ummar yankinsa na Makoɗar Ɗanbatta bisa yadda suka ba shi goyon baya har da kai ga nasara. Tare da cin alwashin cewa da zarar an rantsar da su zai saka musu da alkhairi kamar yadda ya saba.
Na amfani da wannan dama in miƙa sako na bangajiya ga dukkanin al'ummomin ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa a bisa fitowa da suka yi ƙwarar kwarkwata a kai wannan zaɓe wanda Allah ya ba mu nasara. Ina so in tabbatarwa da al'ummomin ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa, in Allah ya yarda za mu iya kashin iyawa wajen yi wa al'umma wakilci na gari domin a tabbatar da cewa mutane sun amfana. Bayan haka ina ƙara jaddada godiya ga dukkanin abokan tafiya.
To Allah ya riƙa. Can kuwa daga kotun majistiri mai lamba 55 ƙarƙashin mai shari'a Sadiku Samman Lawal, an gurfanar da wata mata da mijinta aure ɗaya bisa zargin su da damfarar wasu gungun mata da sunan za su sayan musu da kayan masarufi. Ƙarshe suka karɓe musu zunzurutun kuɗi har naira miliyan 52 suka sha kwana. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Mutanen da sun gurfana a gaban kotun bisa kushe tumar haɗa kai da karɓar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba, da yaudara har ma da cin amana. Lawan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara Barista Bello Isa Lawan ya buƙaci kotu ta bada dama a karanto musu kunshin tuhumar. Kotun kuma ta umarci jami'inta Sani Hassan Diso da ya karanto musu, nan take karanto musu kuma dukkaninsu suka musanta. Ana da zargin Aida Hafiz Balla da mijinta Muhammad Dayar Abdulmumini da kuma Zardin Isa, amma shi ana zargin ya gudu, inda suka karɓi kuɗin Khairat Musa da mutane 22 a naira miliyan 52, inda za su sai musu da kayan masarufi, amma babu kaya babu kuɗin. Bayan musantawar, lawan da ke kare su Barista SA Haruna ya roƙi beli. Mai gabatar da ƙara ya ce ai beli ganin damar kotu ce. Kotu kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sadiku Sammani ya tambayi ɗaya daga cikin matan da suka yi ƙara, ta kuma yi bayani dalla-dalla, inda kotu kuma ta juya ta tambayi mijin ya yi bayanin abin da ya sani. Kotun ta sanya shi a hannun beli bisa sharɗin kawo mutane biyu tare da ambaton naira miliyan ɗaya ɗaya ga kowannensu, kuma su zama mutanen kirki a unguwarsu, kuma kowanne zai ajiye takardar mallakar gida wadda ma'aikatar ƙasa da Safiyo ta amince, kuma za su ajiye takarda ta rantsuwa wadda suke nuna gidan mallakin su ne. Kotun kuma ta ce matar da mijin nata za su ajiye naira miliyan goma goma ko kadara mai motsi wadda take kimanin naira miliyan goma goma, wanda idan sun ajiye za a kai ofishin babban magatakarda na kotuna. Kuma kotun ta sanya ranar 16 ga watan uku na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Bayan fitowa da kotun, filin inda ranka ya zanta da wasu daga cikin matan da suka yi ƙara.
Sunana Farida Musa, mun zo nan kotu ne akan mun kawo karar wata, mun ba ta kuɗi da mijinta, mun ba su kuɗi akan za suna sayar da kayan abinci a farashi mai rahusa.
Mun yi magana da mijinta da babanta, aka tabbatar mana da cewa eh, wannan business ne. Suka tabbatar mana shine muka tuttura kuɗi, wani ma in cash muka ba su kuɗin, suka aiko aka karɓa aka tura musu Abuja. Muna roƙon kotu ta nema mana haƙƙinmu.
Shi ma lauyan da ke kare waɗanda ake ƙara, Barista SA Haruna, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Belin da muka nema wanda kuma alƙali ya bayar akwai adalci a ciki. Akwai doka da ta bayar cewa in dai ana cajin ka da abin da ya shafi kuɗi, to ana buƙatar wani abu da ake cewa security, ka ajiye wani ɓangaren wannan. Kuma wannan ɓangaren kuɗin ba wai za a ɗauka ko kuma wai an tabbatar da laifin su cewa wannan kuɗin gashi a fara ba wa'ancan. Idan shari'a ta gamsu cewa ba su da wannan laifin, za a da musu da wannan kuɗin.
To dama gwanin na iya shine a rana, gwanin ban iya ba yana inuwa abinsa. Kawai sallama ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Habiba Ibrahim, wacce take fama da lalura har ta kai mahukunta asibitin koyarwa na Malami Kano ke buƙatar naira 75,000 domin yi mata aiki. Wannan baiwar Allah ta ce ba ta da kowa sai ku sai Allah, da haka take roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarta. Sai kuma takardar neman taimako ta Malam Habu Abdulkadir Sani, wanda shi kuma yake fama da lalurar mafitsara. Mahukunta asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam ke neman naira 45,000 ciko domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Shi ma ya ce ba shi da hali, kuma ga tsanani da yake fuskanta wajen kasa yin fitsari. Na haka yake roƙon bayan Allah a ceci rayuwarsa. Sai kuma wata baiwar Allah Maimuna Ibrahim Sani, wacce ita ma take fama da larurar idanu. Mahukunta asibitin idanu na Makka ke neman naira 30,000 domin yi mata aiki. Ita ma ta ce ba ta da hali. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Muhammad Nasir, wanda shi ma mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke neman naira 520,000 domin yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali, da haka yake roƙon bayan Allah agaji, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsa, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma muna kiran Nafisat Muhammad Garba da Murtala ya Usleman Kawo da Bashir Lawan Kofar Nasarawa da Bilyamin Sani Karaye da Aisha ta Habibu Dukurawa da Lawal Mustapha Madobi da Liman Ibrahim Kumbotso da kuma Sarata Ahmad Dauda. Dukkaninsu idan sun ji sai su shigo a gobe da misalin ƙarfe 12 na rana. Gidauniyar agaji da tallafawa marasa galihu ta marigayi Sule Galadima Garo ta ji kokensu ta kuma share musu hawaye kamar yadda ta saba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ji kansa ya gafarta wa Sule Galadima Garo ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa ya albarkaci zuri'arsa.
Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin Yusuf Bala Abdullah da Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango na gabatar a madadin Aminu Bello Matawalle da ya sa ido nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan.